Rahim wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammad salawatullahi alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallo da sauraro a duk inda kuke a faɗin duniya, muna muku barka da sallah, barkanmu da shan ruwa. Muna roƙon Allah madaukakin sarki yadda ya nuna mana farkon azumi lafiya ya kuma nuna mana ƙarshen shi lafiya, to muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sa mun dace da yin ibadu da muka yi a cikin wannan watan azumi wanda ya shuɗe. Babu shakka yau ranar farin ciki ne, rana ce ta annashuwa, rana ce ta gode wa Allah maɗaukakin sarki. Allah maɗaukakin sarki yana cewa la in shakartum la azidannakum. Tabbas lallai in za ku ƙara gode, inda za ku gode, to shakka zan ƙara muku ni'ima akan ni'ima. To kar ku manta yan uwa masu albarka, a kada mu zama a azumi da Allah maɗaukin sarki ya ɗora mana, ya sanya gaya da mutuƙa na azumi shine tsoron Allah, kamar yadda Allah ya bayyana mana, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Da Allah ya bayyana mana ya wajabta mana azumi kamar yadda ya wajabtawa waɗanda suka zo kafin mu, al'ummomi da suka shuɗe. To gayarsa, manufarsa, babbar abin da Allah maɗaukin sarki yake so mu samu shine takawa.
In Allah yarda, bi iznillahi rabbi, muna sa ran yawon sallan da za mu yi bana za mu yi shi ne a ƙasar Nijar. Yawon sallan mu da za mu ba mu yi shi ne a Nijar, a Niyami, insha Allahu rabbi, kamar yadda muka saba kai ziyara. Wannan karan ma akwai da suka gayyata na musamman, kuma in Allah da za mu karɓa musu wannan gayyata. A insha Allahu rabbi, ba dai mu faɗi ga lokaci ba, amma mun san insha Allahu bayan sallah da kwana 2 ko 3, in Allah da za mu jira a ƙasar ya mai, in Allah yadda. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya mana albarka ya kuma kawo mu lafiya. Kamar yadda muka saba, za mu sa lambobin Nijar wannan wanda kuke gani. Idan muka je, duk wanda yake da buƙatar wani abu zai iya tuntuɓar mu a waɗannan lambobi na Nijar, wanda yake Cote d'Ivoire, wanda yake Libya, wanda yake Ghana, wanda yake Togo, duk za su iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi. Ku kuma 'yan Najeriya, wannan lambar tamu da muke amfani da ta WhatsApp, za ku ci gaba da neman mu da ita. Allah shi datar da mu, Allah ya mana albarka, Allah ya sa kuma mu ci gaba da shagulgulan sallah lafiya.
To ka samu takawa? Shin na samu takawa? Dukkanmu da muka yi azumin nan mun samu takawa? To saboda haka ranar farin ciki sai mu nuna takawa. Don haka yana daga cikin ladduba da za mu samu na samara, wato na sakamako na wannan azumi da muka yi, wannan makaranta mai faɗi wanda ta koya mana abubuwa da yawa, ta koya mana ladabi da biyayya, ta koya mana san Alkur'ani mai girma da karanta shi, ta koya mana baiwa da kyauta, ta koya mana sadaka, ta koya mana faɗan kalmomi masu kyau, wa ƙululin nasi husna, ta koya mana yadda za mu ziyarci ‘yan uwanmu, ta koya mana sallah akan lokaci, ta koya mana nafilfili, ta koya mana ciyarwa, ta koya mana girmama na gaba, ta koya mana sauraron Alkur'ani mai girma. To idan mutum yana so ya ga cewa wannan aiki nashi ya karɓu ko kuma bai karɓu ba, to shine bayan sallar nan yanzu shine za a iya gani. Idan ka ci gaba da yin abubuwan da Allah maɗaukin sarki ya sa ka yi shi a cikin azumin nan ka koya, ka ci gaba da sallah akan lokaci, in kai namiji ne sallah bayan akan lokaci kuma a cikin jama'a, a cikin masallaci tare da jama'a, ka ci gaba da karatun Alkur'ani mai girma, ka koyi ka yi tarawihi, to sai ka zama cewa baka kwanciya aƙalla sai ka yi sallah ko raka'a 2 ko raka'a 4 ko raka'a 6 ko 8 ko 10, ka abin da Allah ya sauƙaƙe maka wanda zaka ci gaba da yi. Ko kuma baka kwanciya aƙalla sai ka karanta Qur'ani shafi 1 ko shafi 2 kafin ka karanta, kafin ka fita. Zaka fita, zaka karanta addu'o'i da ake fita na gida, zaka yi addu'o'in da ake sanyawa kaya, zaka yi addu'o'in da ake yi na tafiya masallaci. Haka nan kuma daga cikin abin da ka koya shine zaka samu ɗan abin da kake da shi ka ba wanda bai da shi, zaka girmama maƙocinka, zaka taimaki maƙocinka, zaka rufa maƙocinka Hasiri da shauransu. To babu shakka, 'yan uwa masu albarka, wannan shine abin da yake nuna cewa azumin da kai, ibadun da kai, Allah ya karɓa. An ɗaure shaidanu tsawon wata guda, kangararrun shaidanu an ɗaure su. To yanzu duk an sake su. To kar su zo su yi ƙara'i a kanka, kar su zo su yi ramuwa a kanka. Ka koma ka je ka shiga, in ƙwaya ne to ka daina shan ƙwaya na tsawon wata guda. Idan giya ne, ka daina shan giya tsawon wata guda. Duk abin da ka daina yin shi na wata guda, wallahi zaka daina yin shi har kwanakin ka su ƙare. Duk abin da ka koye shi na wata guda kana yi baka gaji ba, to zaka iya jurewa ka ci gaba da yin shi har kwanakin ka su ƙare. Yan uwa masu albarka, a wannan rana akwai zuwa ziyarce-ziyarce. Ziyarar da zaka je, ka je ka ziyarci magabatanka, iyayenka, dangin iyayenka, abokanan iyayenka, kai ma abokananka, yan uwanka, danginka, sannan manya-manyan malamai na garinku a je a gaishe su, shugabanni a gaishe su. To wannan yana daga cikin abin da za a yi. Sa'annan matasa, kada a kuskura a ɗauki abubuwan hawa a dinga ganganci da su, ana gudu, ana ba mutane tsoro, ana cire salansa, in mashin ne a cire salansa ko mota, ana ƙara da ita, ana kartan ƙasa. Wannan duka ayyuka ne na shaiɗan. Bai halatta mutum ya ba wa ɗan uwan shi tsoro. Saboda haka ina daɗa jaddada mana wannan makaranta da muka fita a cikinta, la'allakum tattaqun, la'allakum tattaqun. Lallai wannan takawa ɗin tana nan har yanzu. Sa'annan masu bauta wa watan azumi, to watan azumi fa ya ƙare, amma ubangijin watan azumi yana nan, shi baya mutuwa. Saboda haka bauta wa Allah shi kaɗai. Don haka kada mutum ya ce azumi ya ƙare shi kenan an daina karatun Ƙur'ani, Ƙur'anin shi ya tattara ya ajiye, sai kuma baɗin Allah ya kai mu. Allahu akbar. Wannan ba shakka ba ƙaramin hasara mutum ya yi ba. Sa'annan kuma mutum ya yi ƙoƙari ya ci gaba da neman ilimi. Alhamdulillahi, ga kafafen nan na watsa ilimi a ko'ina a duniya. Sa'annan kuma ga malamai nan a ko'ina, ga su nan kuma a cikin gidajen rediyo. Amma ina horon ka, kada ka bi malaman Facebook, kada ka bi malaman WhatsApp. Wayannan kowa ma zai iya shiga ya ce shi malami ne ya watsa. Amma ka je wajen malami ga ka gashi, ko malamin da aka sani a irin wayannan Sunna TV da makamantansu, to wanda aka san su malamai ne mashahurai, to sai ka saurari karatunsu don ka amfana. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya taimaka mana, Allah ya karɓi ibadunmu. Waɗanda suka mutu a cikin wannan watan azumi da ya shuɗe, to Allah maɗaukin sarki ya gafarta musu. Mu kuma da muke da rai, Allah ka ƙara mana nisan kwana, ka ƙara mana imani, ka zaunar da ƙasar mu lafiya, ka zaunar da jihohin mu lafiya, ka zaunar da garuruwan mu lafiya. Allah muna roƙonka ka taimaki irin waɗannan kafafe da muke da su, wanda su ne suke zaburar da mutane, suke fitar da mutane daga cikin duhun, wato duhun zalunci zuwa ga haske na musulunci. Kamar yadda Allah madaukin sarki yake cewa, kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. To irin wayannan kafafe wayanda su suke aiki dare da rana don su gaya mutane Allah ya ce kaza, Allah ya ce ayi kaza, Allah ya ce a bar kaza, to muna roƙon Allah madaukin sarki ya dawwa mana da su. Yan uwa masu albarka, kar ku manta daga cikin taimako da za ku yi Allah ya yayata ayyukan alkhairi shine ku ɗauki nauyin irin program da ake gabatarwa irin waɗannan gidajen talabijin domin abin ya wanzu. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya saka muku da alkhairi. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.